Bidiyo na da ke yankin Gaza wani al'amari ne da yake da matuƙar faranta rai da kuma nuna ayar Allah Subhanahu wa Ta'ala game da sha'anin mamata. Wayannan da ake tonowa daga cikin ƙasa, an ce shahidai ne da suka yi shahada da aka kashe su a yaƙoƙi da aka yi a yankin, ina ji Gaza ne, wanda an ce sun kai shekara 10, sun kai shekara 10 a cikin wannan guri, kamar yadda masu hakaitowar suka kai suka fito da abin cewa wa'innan gawawwakin da ake cirowa sun kai shekara 10 a wajen, amma ba abin da ya same su. To abin tambaya a nan, jikinsu bai canza ba, ba abin da ya samu jikinsu, ƙasa bata ci jikinsu ba. Mun sani dai a cikin ka'idar Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa yake cewa bala qadirina ala an nusawwiya banana bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Allah ya ce mu masu iko ne mu tattara kasusuwan mu. Da Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawwama, sai ce ayahsabul insanu allan najma izama. Dan adam yana tunanin cewa idan ya diddige ya bi ƙasa, ba za mu tattaro ƙasansa mu mayar da shi asali ba. Allah ce bala qadirina ala an nusawwiya banana. Allah ce mu masu ikon yin haka ne. Sannan Allah Subhanahu wataala ce yake cewa qad alimna ma tanqusul ardu minhum, sai ce wa indana kitabun hafiz. Allah Subhanahu wataala ya ce mun san abin da wato ainihin ƙasa take ci na naman jikinsu, sannan kuma muna da list ɗin kowa a gabanmu game da duk wanda aka binne a ƙasa. Allah ya ce muna da list ɗinsa, ko da ya ɓace ƙasa ta cinye namansa, amma Allah na da list ɗinsa, Allah kuma zai dawo da shi. Kamar yadda Allah ya ce wallahu anbatakum min al-ardi nabata. Ubangiji Subhanahu wata'ala shi ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa, sai ce summa yu'idukum fiha. Sannan Ubangiji Subhanahu wata'ala zai mai da ku cikin wannan ƙasa, sannan wa yukhrijukum ikhraja, sannan zai fitar da ku a wani lokaci fitarwa. To kaga duk wannan ayoyin suna nuna cewa in mutum ya shiga ƙasa zai rididdige, ƙasa za ta ci namansa. Kuma a kaso mai yawa na mamata abin da yake faruwa da su kenan. Sai dai Allah yakan yi istisna'i ya nuna ikonsa da mu'jizarsa da kuma baiwarsa, tunda Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah game da komai mai iko ne. Wasu ɗin kaga kuma ƙasa bata ci jikinsu ba. Misali, akwai hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙasa bata cin jikin annabawa. Annabawa idan aka binne su, su suna nan yadda suke, ƙasa bata cin naman jikinsu. So kaga wannan ya nuna cewa ashe akwai wasu mutane ke keɓantattu da Allah ya keɓe. To sannan bayan wayannan akwai salihan bayi da Ubangiji Subhanahu wataala in ya ga dama baya bari ƙasa ta ci jikinsu, wasu kuma Allah yakan bari. Wannan kuma Allah shi ya san hikimar da yasa yake bari ƙasa ta ci jikin wasu, ƙasa ba za ta ci jikin wasu ba. Wala Allah saboda ya dinga nuna mana ayoyi ne lokaci bayan lokaci dan mu yarda da cewa idan an mutu za a tashi, kuma Allah ya ga dama wasu lokuta cikin ikonsa abin da ya fi faruwa lokaci ya saba da yadda ya saba faruwa domin ya nuna ayansa. Misali, a cikin ka'idan Ubangiji shine sai an haɗa hadari aka yi ruwa, sai iska ta kaɗa hadari ya haɗu sannan a yi ruwa. A wani lokaci kuma sai ka ga da rana sai ka ga ruwa ya ɓalle kuma ba hadari ba komai, don ya nuna maka Allah ba sai ya haɗa hadarin zai yi ruwan ba. So wannan duka yana da iko, Allah yana da iko. Allah ya a tsarin da Allah ya dan adam shine sai mutum ya auri mace, an samu saduwa tsakanin namiji da mace sannan a haifi ɗa. Amma da Allah ya tashi nuna ikonsa don ya nuna mana zai iya halittar ɗa ba namiji, sai ya sa Maryam ta haifi Annabi Isa ba tare da namiji ya sadu da ita ba. To wannan duk wani abu ne wanda yake nuna Ubangiji ya saba ya saba ma abin saboda ya nuna ikonsa, ba wai ba zai iya ba ne, zai iya. Yasa Allah ya ce hatta halittar sammai da ƙasai da muka yi su a kwana 6, sai ce alam yarau anna Allah allazi khalaqa as-samawati wal ardi biqadirin ala an yakhluqa mithlahum aw laysa allazi khalaqa as-samawati wal ard. Allah ya ce biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. Allah yanzu ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai, to ba shi ke da iko ya ƙara halittan wasunsu ba? Kaga kenan yana da iko ya ƙara halittan wasu samman bakwai da ƙasai shi ma bakwai. So idan muka duba wannan da kyau za mu fahimci al'amari ne da Allah yake da iko a kai. Sannan idan muka duba aya cikin Suratul Yasin, Allah ya ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin, sai ce fa idha huwa khasimun mubin, sai ce wa daraba lana mathalan, sai ce wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Allah ya ce qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Allah yake cewa Awal wato dan adam ya buga wa Allah misalin cewa wai ya Allah zai raya wato ainihin kashin da ya rididdige ya bi ƙasa, ta wani hanya Allah zai iya wannan?
Sai Allah ya ce to ka gaya musu, qul yuhyiha, ka gaya musu ubangijin da ya qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra, ubangijin da ya kage halittar tun karan fari ba wanda ya taimake shi akai, shi ke da iko ya ƙara samar da halittar a karo na biyu. To idan muka duba wannan za mu iya fahimtar cewa al'amari ne da yake da matuƙar muhimmanci mu fahimci Allah na da iko ya sa wasu mamatan ƙasa ya ci fatar su, wasu kuma ba zai ci ba. To wayannan shekarar su 10 aka ce. To za ka iya mamaki ko to wannan ba sabon abu ne, na san da daman ku masu kallo na wani zai iya jin labarin haka ko ya shaida haka cewa shi ma ya gani ko ya ji labarin wani na kusa da shi ko a unguwansu ya taɓa faruwa cewa akwai mutumin da ya shekara 10 ko sama da haka amma ƙasa bata ci jikinsa ba. Hakan ya taɓa faruwa a zamanin Muawiya radiyallahu anhu, tunda kun san da aka yi yaƙin Uhud an bibbinne shahidai a wannan guri. So shahidan da aka binne a gurin bayan shekara 40 da wani abu da yaƙin Uhudu, Sayyidina Muawiya ya taho wannan guri domin ya fitar da hanyar ruwa ta wajen. Ya ba da shela kan cewa duk mutumin da ya san yana da wani ɗan uwa da aka binne a wajen, to ina sanar da shi cewa zan yi aikin fitar da idan ruwa a wajen, saboda idan mun zo kai mu zo mu tono kabarin ɗan uwansa ya zama matsala. To shine ya ba da shela. Daga cikin waɗanda suke da ƴan uwa a wajen akwai Jabir, yana da mahaifinsa kwance a wajen. Yace da aka zo tonowa sai gashi an tono gawawwakin shahidai wanda ya ce shekara 40 da wani abu bayan faruwan yaƙin Uhud ba abin da ya samu jikinsa. Yace babansa ma ya ce har jini yana ɗan kwarara a hannunsa na yaƙin da aka yi aka soke shi a wajen yaki. Wannan kaga a zamanin Muawiya aka yi. To za mu iya fahimta ashe Ubangiji subhanahu wataala a sadda yake saba al'amuransa ko yake farar da wani al'amari, yana so ya nuna maka ikonsa ne. Misali yanzu Allah subhanahu wataala a tsarinsa shine ya samar da namiji ya samar da mace. Namiji yana da al'aura shine azzakari, mace tana da farji. To da Allah ya tashi ikon shi kuma sai ya halicci mutum ɗaya da dukkan wannan al'amarin na halitta. Na farko ana iya samun namiji da azzakari da kuma farji da nono, kuma shi kadai, kuma duka su dinga aiki. To in ba Allah ba wa zai wannan? Iko ne na Allah ƙarƙashin ya khuluqu ma yasha. Sai haka domin ba wai dan a'a ko wani matsala aka samu ko kuskure ba, in yayi haka ne saboda ya nuna muku aya cewa shi fa zai iya yin haka, wanda in bai yi hakan ba to da sai ku shiga tantama game da samar da namiji da mace. Shin Allah zai iya samar da namiji da mace kuma a cikin halitta ɗaya? Ya samar, kuma duka yana da ƙwayoyin halitta. Zai yiwu ya iya ba da ciki kuma zai shi ma a yi mishi ciki, tunda yana da farji kuma yana al'ada kuma yana da nonon shayarwa, kuma duka suna aiki, yana fitsari ta kowanne kuma yana fitar da maniyyi ta kowanne. So wannan kaga faruwan haka wani iko ne na Allah don ya samar da wani aya don ya bayyana muku waye Allah. So a taƙaice tauhidi yana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarmu, kuma sai mun matsa sosai wajen fitar da ilimin tauhidi, saboda wayannan abubuwan da suke faruwa tauhidi yake ƙara koya mana domin mu ƙara yarda da Allah. Allah ya ga dama yana fiye da haka. So ubangijin da ya aje rai gangan jiki a ƙasa fiye da shekara 10 ko sama da haka bata riɓe ba, shine kake shakkan cewa zai dawo da halitta bayan ta bi ƙasa? Kuma kowa ya sani a ƙa'idar halitta in ka saka ta a ƙasa shikenan ta bi. Kwana 2 mutum ya yi a mace ba abin da shi ba yana zama matsala in ba a sa shi a cikin freezer ba ko wani abu makamancin wannan, mutuwari kenan. Ashe faruwan haka dalili ne da yake tabbatar da iko na Allah subhanahu wata'ala. Kuma sai ka ga wannan halittun suna da wani sirri da ke wajen Allah subhanahu wata'ala da ya bar wa kansa sani. Kuma wannan shi ke nuna maka akwai wata rayuwa da ake a barzahu bayan rayuwa da muke na duniya. To a taƙaice ganin wannan abin ya sa na ce bari in haska mana kuma in mana tambihi, mu ƙara yadda da Allah, mu ƙara fawwal lamuran mu ga Allah, mu ƙara sakankancewa da Ubangiji subhanahu wataala, mu ƙara tsayawa tsayin daka wajen bauta masa, mu ƙara ɗaukan ƙaimi wajen yadda da Allah. Shi yasa Allah ya ce qul afillahi shakkun fatir samawati wal ard. Yanzu ga Allah kuke shakka? Sai ce daga ciki sai ce wanda ya kage sammai da ƙasai. Me yake so ya nuna maka? Dan ya nuna maka akbaru makhluqatihi wanda muke iya gani shine sama da ƙasa. Duk wani abu da ƙasa ɗan adam ya halitta yayi ko yayi producing ko kana kallon iyakan shi.
Amma na rantse maka da Allah, cikin halittan Allah bai da iyaka bare Allah. Sama kai ka taba ganin iyakanta? Kai ka taba ganin iyakan ƙasa? Su dan ka fahimci Ubangiji subhanahu wataala wa huwa wa menene a'la wa akbar. Wannan shine. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana iman da sabati. Assalamu alaikum.